Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 31, wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu wani littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar koda yaushe Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan Suwaid ya tafi wajen aiki ne, ko da Safuwa ta koma cikin gida zama ta yi ta shiga aikin kuka tsakaninta da Allah. Sai da ta mai isarta ne ta wuce ta gyara fat ɗinta, sannan ta gyara nata, babban falo ta wuce kicin. Wanke kwanukan da suka ɓata ta yi, sannan ta haɗa wa su Abdul breakfast nasu, sai 12 ta gama komai. Nan kiran Suwaid ne ya shigo wayarta, shi ma sai a lokacin ya samu kansa ya shigo. Bayan ta mishi sannu da ofis ne ya mata sannu da gida ya ce ta je ta kai masu Musti abincinsu sun tashi. Babban hijab ta sanya ta ɗau abincin ta kai musu. Bayan sun gaisa ne ta dawo ta yi wanka don jin daɗin jikinta. Bayan ta shirya ne ta kira shi suka ɗan sha hirarsu ta soyayya, suna cikin wayan nema bacci ya ɗauke ta. Addu'a ya tofa mata ta wayan ya kashe ya ci gaba da aikinsa. Ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 2 na rana. Lokacin toilet ta faɗa da sauri ta ɗauro alwala ta sauke farali. Ko zama ba ta yi ba ta wuce kicin ta ɗaura lunch. Ƙarfe 4 ta gama, bayan ta yi sallar la'asar ne ta je ta kai musu ta ɗebo kwanukan ɗazu. Haɗawa ta yi da waɗanda ta ɓata yanzu ta wanke ta gyara kicin ɗin. A gajiye ta dawo falonta ta zauna ta ɗau waya ta kira shi, sai da suka gama faɗa wa juna yadda suka yi missing ɗin junansu, sannan ta tambaye shi abin da za ta dafa mai da dare. Faɗa mata ya yi sannan suka yi sallama. Ba ta zauna ba dai ta sake wucewa kicin ɗin ta soma haɗa dinner. Tana gamawa ne ta tsala wanka ta ci uban kwalliya domin tarban masoyinta. Bayan ya dawo ne yana jin kiran sallah ne ya kira su Musti kawai suka wuce masallaci. Sai bayan isha suka dawo sai zuba masa santi suke, wai Safuwa kam duniya ta iya girki. Shi kuma sai murna yake jin yadda ake ta koɗa masa ita. A babban falo ya bar su ya wuce fat ɗinta. Don idanunsa har ƙaiƙayi suke mishi saboda yadda ya missing ɗinta. Ƙamshin turarenta ne ya soma yi masa sallama ya lumshe ido ya buɗe mata hannayen shi. A cikin nutsuwa ne da takunta mai burgewa da jan hankali ta soma takowa zuwa gare shi. Kasa jurar yangan nata ya ƙarasa ya fusgo ta ta faɗa jikin shi ya ƙanƙame ta. Sakin kyakkyawar ajiyar zuciya yana shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinta. A hankali ita ma ta yi hugging ɗin nashi. Sun fi kamar minti 5 a haka ne kafin ya zame ta a hankali ya ce, "I miss you so much, my flower." Ta ce, "I miss you more." Mu je ka yi fresh up yanzu. Ina ba wani fresh up da zan yi sai kin yarda mun je mun yi wanka tare. No, ta amsa mai tana kallon shi. Na sani. So kike ki ce ba kya so ko? Tun da haka ne to ni bari na tafi. Kallonta ya sake yi ya ce, "Na ma fahimta, wato don kin yi kwalliya shine za ki ce ba za ki je mu yi wanka tare ba." Kafin ta ankara ne ya fara ɓata mata kwalliyar tata. Nan da nan suka wuce bedroom ɗinta. Da kanshi ya shiga ya haɗa musu ruwan wanka ya dawo ya cire kaya sannan ya ɗauke ta suka wuce. Amma ya ƙi ajiye ta har sai da ya tsoma ta a cikin ruwan shi ma ya jona ta.
Wasa sosai suka yi ta yi kafin ta cuɗa shi, shi ma ya cuɗa ta, suka ɗauraye jikin suka fito. Kowa ya taimaka wa kowa suka shirya. Sai da suka ɗauki kusan minti 15 sannan ya tashi ya je wajen su Musti. Tare da su ya ci abinci, yana tunanin mai fulawar shi. Duk da ya san abu ne mai wuya ita ta ci abinci, saboda ya riga ya saba mata ci tare da shi. Yau ma ƙarfe 10 suka yi sallama, sai da ya je gurinta ba ta ci abincin ba, don haka ya ciyar da ita da kanshi suka wuce part ɗin shi. A cikin daren kuwa, rarrashin duniya Suwaid ya yi wa Safuwa ta ba shi haƙƙinsa ta ƙi. Hakan ya sa ya yi zuciya ya wuce ɗaya bedroom ɗinsa cike da bala'in kewar Zee, don ya san ba za ta taɓa barin shi cikin mawuyacin hali haka ba. Kusan kwana ya yi yana waya da Zee, yana faɗa mata yadda yake masifar kewanta. Ko da zai rage zafi, ita kuwa da ƙyar ta yi bacci cike da tausayinsa da kuma tsoron halin da zai kasance. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, sam Suwaid bai sake neman haƙƙinsa ba, bai kuma canja mata ba, suna nan dai yadda suke, kowane hali kamar cingam. Sati 2 ya rage saura a shiga satin bikin Safuwa da Safwan da Kadsa. Shirye-shirye ake ba kama hannun yaro. Ta fannin Safuwa kuwa ba a magana saboda zumuɗi da rawar kai. Abdul da Suwaid kuma sam sun kasa gane kan Musti, gaba ɗaya ya fice a hayyacinsa, ya yi baƙi ya rame. Yau ya haɗa kayansa zai tafi, duk yadda suka so ya bari ya tafi bayan biki ya ƙi, dole suka ƙyale shi. Ko da ya koma Ghana cuta ya soma yi gwanin ban tausayi, wanda sam ya ƙi bari Suwaid da Abdul su fuskanta. Ta fannin Abdul kuwa wulaƙanci yake sha sosai a wajen Mimi, amma sam ya kasa giving up. Ranar Juma'a miliyoyin mutane suka shaida ɗaurin auren Ibrahim Sufyan Muhammad da amaryarsa Amina Nasir Muhammad a kan sadaki 50,000 da raƙuma 5 lakadan ba ajalan ba. Tun da Musti ya kira ya ji an ɗaura, ciwonsa ya sake mugun tashi. Da ƙarfe 8 aka wuce dinner da ta yi matuƙar ƙayatarwa. Kasa ɗage ido kan Safuwa da Suwaid nai don yadda suke wani irin sheƙi da su, sun yi kyau kamar su ne ma angwayen. Washegari ya kama ranar Asabar aka yi fati haɗe da Nijar Day. Shigar buzayen da suka yi ne ta amshe su, alhamdulillah shi ma an yi lafiya lau an gama. Ranar Lahadi ne aka yi kamu, ranar kuma za su wuce. Sun sha faɗa sosai, ƙarfe 5 aka yi musu rakiya airport, jirgin su ya ɗaga kafin a janye strike ya dawo da ita saboda makaranta. Ranar kuwa Safuwa ƙin bin Suwaid ta yi, wai ita za ta kwana a gida. A daren ranar kuma bata rintsa ba tana aikin kuka saboda banzan tunaninta wai shi kenan Safwan ya daina son ta tun da ya yi aure. Lubna ta ji sauƙi sosai, soyayyarsu ko suke bugawa ba kama hannun yaro, kullum suna maƙale da juna. A bikin nan ma sai tsokanarsa Ammi take yi, shi ko kunya ma a gaban kowa yin abin da yake so yake yi. An yi magana ya ce ai ita tashi ce kuma ai su suka ba shi ita. Washegari ya kama ranar Monday jirgin su Zee ya sauka. Kin faɗi ma Suwaid ta yi saboda ta fi so ta yi surprising nashi. Ta yi wani irin kyau, ta yi fresh na ban mamaki. Fatan nan tata kuwa kamar ka taɓa jini ya fito. Ƙarfe 3 a cikin gidanta ya yi mata. Abdul da Suwaid na zaune saboda bai je aiki ba suka ji doorbell. Miƙewa Suwaid ya je ya buɗe, sam ya kasa ɗaga ido a kanta. Kamshin da ke fita a jikinta ne ya fi komai janye hankalinsa. Faɗawa jikinsa ta yana ya ƙanƙame ta, yana faɗa mata yadda ya kewanta. Sun daɗe a haka ne kafin ya breaking ɗin hug ɗin ya ja hannunta suka wuce ciki. Gaisawa ta yi da Abdul suka wuce part ɗinta. Da kansa ne ya haɗa mata ruwan wanka ya fito ya ba ta waje. Ɗaukan Abdul ya yi suka je suka yi take away saboda su ma ko lunch ma ba su samu sun yi ba. Kafin su dawo kuwa har ta kinsa.
Tare suka haɗu suka ci abinci. Bayan sun gama ne Musti ya ba su waje don ya lura da yadda Suwaid ke rawar ƙafa. Sai da suka yi sallar la'asar ne suka zauna hira, yana ta faɗa mata yadda ta yi kyau. Ita kuwa sai murmushi take tana faɗa masa yadda shi ma ya yi kyau ya aje ƙasumba da ƙibar da ya ƙara yi sosai ta yi mai kyau. Har ƙarfe 5 suna maƙale da juna suna cikin hira ne Abu ya kira shi. Bayan sun gama gaisawa ne yake tambayarsa da gaske ne shi ya ce Safuwa ta yi sati a gida. Sosai ran shi ya ɓaci da jin batun amma ya basar ya nuna ma Abu eh. Faɗa Abu ya masa sosai kan nan lokaci nan gaba ko ma me za ta yi kar ya sake ya bar ta ta sake yin haka. A haka suka yi sallama. Kallonsa zai ta yi ta ga yadda ya canja lokaci guda. Kwantar mai da hankali ta ce, ban san me ya faru ba amma ka yi haƙuri. Murmushi ya ƙaƙalo a zuciyarsa yana tunanin yadda zai nuna ma Safuwa kuskurenta. Don ya lura in bai yi da gaske ba, ita za ta koma mijin ya dawo matar. Cike da kisa ne zai ta mantar da shi da damuwar da suke. Suka ci gaba da hirarsu. Sosai ta lura da irin kallon da yake mata, wanda duk tsawon rayuwarta bai taɓa yi mata haka ba. Har aka yi sallar magariba ya tafi masallaci. Ko da ta idar da tata sallar wanka ta shiga cike da farin ciki, ta yi kwalliya mai kyau ta sa wani red rubber gown nata da ya bi jikinta sosai ya lafe. Hijab ta ɗaura a kai ta yi sallar isha, bayan ta idar ne ta sake feshe jikinta da turarurruka masu daɗin ƙamshi. Bayan ta gama ne ta ɗau wayarta cike da murna ta kira Hafsat. Ringin ɗaya a na biyu ta ɗauka, ko bari ta yi magana Zee ba ta yi ba ta ce, kin san me? Na san kin iya canke to ki gaya min menene? Ta ce yau dai zai kasance ranar da na daɗe ina jira. Dariya sosai Hafsat ta ce, ki ce yau dai kam sai a sulo. Dariya ita ma ta ce ke dai ki bari kawai. Haka ake so amma ina tausaya miki dan wannan dariyar da kike na ɗan wani lokaci za ta koma kuka. Zai ce ta yi dariya ta ce kin ɗauka ni raguwa ce ko? Ta ce a'a sai mun zo jinya kawai. Murmushi Zee ta yi ta ce ai ko ba za ku zo ba kuwa. Haɗa ido da suka yi da Suwaid ne da ya naɗe hannuwansa a ƙirji yana kallonta ya sa ta yi saurin katse wayan cike da kunya. Murmushi ya yi tako har inda take ya ce ke da wa kike waya haka kike ta dariya. Baby ka ji me na ce? Ture mata kai ya ce tsiyan Bahaushe mutum kenan kai masa tambaya maimakon ya baka amsa shi ma sai ya maido maka da tambaya. Murmushi ta yi ta ce ka yi haƙuri ni da Hafsat ce. Murmushi shi ma ya ce ai sai ita ɗin shigowa ta kenan yadda kike dariya ne ya burge ni shi yasa na tsaya ina kallon ki cikin burgewa da yadda kika yi kyau. Wani daɗi ta ji tana tunanin bai ji me ta ce ba. Ledar da ya shigo da ita ne ta karɓa ta ajiye ta je ta ɗaukar musu plate da spoon ta dawo. Serving ɗinsu ta yi suka ci. Kazar da ya siyo musu sai fresh milk. Bayan sun gama ne ta tattara komai shi kuma ya wuce toilet. Bayan kamar minti 5 ya fito ta taya shi shiryawa sai lokacin ta ɗan soma tsorata. Jan hannunta ya suka wuce su yi kallo. Murmushi kawai ya bi ta da shi don ya fuskanci tsoro take ji. Yana so yana ƙyale ta saboda ya san akwai gajiya tattare da ita. Amma ina bai jin zai iya. Falo suka wuce ya zauna a kan two-seater. Tana ƙoƙarin zama kusa da shi ne ya saurin janyo ta kan cinyar shi. Kallonsa ta ya kashe mata ido ta lumshe ido tana murmusawa. Hannayensa ya saƙale a jikin nata yana hura mata iska a hankali. Da wani shu'umin muryarsa ya ce, mu yi kallon amma ke za ki dinga fassara min saboda ni ba ganewa nake ba. Shiru ta yi don yadda muryar nasa ya mugun shafarta, ba ta jin za ta iya furta kowane kalma. A hankali ta ɗaura hannunta kan nashi tana murzawa, hakan ya sa ta sakin ajiyar zuciya yana sake tura kanshi.
Da ya ga dai zaman nasu ba zai yiwu a haka ba ne, ya tashi ya rufo ƙofar fat ɗin, don tuntuni da ya shigo ya rufe gidan gaba ɗaya. Ya dawo ya switch off ɗin kallon, ya ɗaga ta, suka wuce ɗaki. Bai dire ta ko'ina ba sai kan lafiyayyen ƙaton gadonta. Yana ajiye ta ya koma ya rufe ƙofar, ya switch off ɗin wutar na hasken ɗakin, ya bar dim gaba ɗaya. A cikin wannan daren kam sun sha soyayyarsu sun ƙoshi, sai da ya maida Zee ɗinsa cikakkiyar mace tukunna ya ƙyale ta. Tana kwance a jikinsa, babu wani abu da ya ɓata mai jiki illa ruwan hawayenta. Sai da 'yar nutsuwa ta saukar masa ne ya zame ta daga jikinsa cike da tausayawa. Ya wuce toilet, wanka ya cike da mamakin jarumta irin tata idan ka haɗa ta da Safuwa da ta kusa hargitsa masa tunanin shi ranar. Amma da ya tuna ita ce babba sai ya watsar da tunanin, amma zuciyarsa na faɗa masa Safuwa har da ragonta ma. Da kansa ya ɗauke ta ya kai ta toilet, ya mata warming ɗin jikinta, sannan ya haɗa mata wani ruwan ya baro ta ta yi wankan tsarki. Bedsheet ya soma sauyawa, ya shirya ya zauna zaman jiranta. Bata wani jima ba ta fito tana ƙoƙarin ɓoye masa halin da take ciki. Da sauri ya ƙarasa ya riƙo ta ya zaunar da ita a kan stool, ya wuce ya ɗauko mata simple night gown ɗinta da ba za ta takura mata ba. Da kansa ya shirya abarsa ya ɗauka ya kwantar da ita. Joining ɗinta ya yi ya jawo ta jikinsa ya ƙanƙame ta hankali cike da neman tsokanarta ya ce, "Mommy, wallahi ke kika jawo min da." Toshe masa baki ta yi da sauri cike da kunya da muryarta da bai gama dawowa daidai ba daga dishewar da ta yi. Ta ce, "Allah ka daina kan ba na so." Janye hannunta ya ɗaga bakinsa yana murmusawa ya ci gaba da tsokanarta. Sai da ya ga za ta yi kuka ne ya ƙyale ta ya tufe su da addu'a. Suka kwanta bacci. Asuba fara ta farka ya farka fuskarsa ɗauke da murmushi ya kasa ɓacewa. Ta tsare shi da kallo tana mai jin farin cikin halin da yake ciki. Don ko ba a faɗa ba ta san ya yi farin ciki da yadda ya same ta. Cike da jarumta ta miƙe ta wuce toilet ta sake warming kanta ta ɗauro alwala ta fito. Ganin yadda yake binta da kallo ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ganin ba ta da niyyar ƙarasowa ne ya miƙe ya yi pecking ɗin forehead nata ya shiga toilet. Alwala ya ɗaura ya sanya baƙin jallabiyarsa ya wuce masallaci. Bai daɗe da fita ba aka tayar da sallah. A daddafa ta samu ta idar ta yadda jikinta ke rawa ta nemi waje ta kwanta. Ko minti 5 ba ta yi ba da kwanciya ba bacci ya kuma ɗauke ta. Ƙarfe 6:30 ya dawo, ganin yadda take bacci tana sauke ajiyar zuciya akai-akai ba ƙaramin tausayi ta ba shi ba. Cire jallabiyar nasa ya rage daga shi sai tirikwata. Ya haura gadon ya janyo ta jikinsa ya ƙanƙame. Ba tare da wani ɓata lokaci ba shi ma baccin ya ɗauke shi. Ƙarfe 11 ne da ta farka, ganin baya nan ta miƙe ta shige toilet ta sake gasa jikinta ta fito. Kwalliya mai kyau ta tsara ta saka jan gown nata sai shocking material da ya mugun fitting ɗinta. Simple makeup ta yi ta sa red lipstick ɗin da ta yi na sosai ya yi mata kyau. Tana gama feshe jikinta da turare ne sai gashi ya shigo. Kallon ta ya yi daga sama har ƙasa yana ta mugun burge shi da wani mugun kyau da ta kuma yi. Abinka da mayen ja, take ya soma fita hayyacinsa. Takowa ya a hankali yana ƙoƙarin saita kansa ya ce, "Good morning, my own." Murmushi ta yi ta ce, "Darling, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau alhamdulillah," ya amsa. "Yaya first night ɗin naki?" Ya ƙarasa yana ɗaga mata gira. Rufe fuskarta ta yi da gaba ɗaya hannayenta. Muryar shagwaɓa ta ce, "Ka ga halinka ko?" Sosai muryar da ta yi using ya saukar masa da kasala, a hankali ya kai hannu ya janye kyawawan hannayen nata da ta rufe fuskarta. Ta buɗe baki za ta yi magana ne ya jefa nashi bakin a cikin nata. Hannunsa ya sa ya riƙo hannayenta gaba ɗaya ya zagaye a bayansa. Zitin tana share shi ne har ta koma maida masa da martani. Ta manta da wahalar da ta sha kan jiya. Sai da ta ji su a kan gado ne hankalinta ya tashi.
Ture shi ta soma yi cike da tsantsar tashin hankali, tana hawaye, amma ina, ya yi nisa kan baya jin kira. Cikin kukan ne take cewa, "Yaya Suwaid, don Allah ka yi haƙuri, ban gama warkewa ba." Da ƙyar yana mai da numfashi ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya haƙura ba, ki daina kuka kin ji?" Kafin ta ba shi wani amsa ne, tuntuni ma ya ci gaba da abin da yake yi. Ita kam kawai ba abin da ake jiyowa sai kukanta. Kiran sallah ƙarfe 1 ne da aka yi, aka soma ya sa ya ƙyale ta ba don ya so ba. Ita kuwa baiwar Allah tsabar wahala ko motsi ma kam ta kasa yi, idanunta kawai hawaye ne suka kasa tsayawa. Ga wani bala'in yunwa da take ji. Toilet ya wuce ya wanka ya dawo ya ɗauke ta. Ya yi mata, ya naɗo ta a towel kamar jaririya, ya kwantar da ita a kan gado. Falo ya je ya ɗauko haɗaɗɗen breakfast ɗin da ya shirya mata ya dawo. A kan stool ya ajiye ya haura gadon ya kwanto da ta jikin shi ya soma ba ta abincin cike da tausayi don ba ƙaramin murza ta yi ba. Yadda take cin abincin hannu baka hannu ƙwarya sai ya fi komai baka tausayi. Hakan da ya ci gaba da bata har ta ƙoshi. Kwantar da ita ya sake ya tattare kayan ya fita da su ya dawo ya shirya ta. Ya ja su sallah. Sai da ita suka idar ne suka koma suka kwanta gaba ɗaya suna buƙatar hutu. Tana ƙanƙama a jikinsa ne ya ce, "Don Allah ki yafe min kin ji sweetie." Rufe masa baki ta tana kaɗa kanta a hankali ta ce, "Ka daina bani haƙuri, ni ba ka yi min komai ba. A kullum burina bai wuce na faranta maka ba. In dai hakan ne sai ci gaba da farin ciki ma zan ci gaba da yi. Ka daina bani haƙuri." Ƙanƙame ta ya sake yi cike da farin ciki sosai, kalamanta kuwa suka ba ta kyakkyawan matsayi a zuciyar shi. Pecking ɗin goshinta ya ce, "Thank you my own. Na gode, I love you so much." "I love you more baby," ta faɗa. Sai na ji kamar ɗazu kin ce min yaya Suwaid ko? Ko duk cikin wahalan ne? Murmusawa ta ta ce, "To me a ciki dan na ce maka yaya Suwaid?" Dariya kawai ya ce, "To shi kenan, mu kwanta mu yi bacci." Shiru ne ya ziyarce su har sarkin sata ya zo ya sace su gaba ɗaya. A daren ranar kuwa Safuwa kasa rintsawa ta yi saboda yadda ranta ke mugun a ɓaci, ita kanta bata san dalili ba, ga bala'in haushin Suwaid da take ji, bai kira ta ba bai kuma zo ya ganta ba, ya ƙi picking ɗin call ɗinta ma ko ya ta kira shi baya ɗagawa. Washegari ma kasa haƙura ta yi ta ci gaba da trying amma sam ya ƙi ɗagawa, don haka ta yi zuciya ta daina kiran nashi. Sai maraice ne suka tashi, sallar la'asar suka soma yi suka wuce kicin cikin murna da farin ciki domin a yi lunch. Bayan sun gama ci ne suka zauna a falo suna hira. Safuwa kam ta kasa haƙuri ta sake kira. Wayan na hannun Zee ta miƙa masa amma maimakon ya ɗauka sai ya ajiye a gefe har kiran ya yanke. Sake kira ta yi amma bai koyi niyyar ɗagawa ba. Kallonsa Zee ta yi da mamaki tana sake kallon wayar. Ita ce dai, to me ya faru, ta yi magana a zuciyarta. Da fatan da ya ne ya sa ta yi saurin ɗagowa. Murmushi ya saka mata ya ce, "Kina bani labari kuma kin yi shiru." Ita ma murmushin ta ta ce, "Ka ɗaga kiran mana." Ba shi da wani amfani, ya faɗa yana kashe wayan ma gaba ɗaya. Kukan da Safuwa ta yi har ya wuce na hankali, duk wanda ya ganta sai ya san ba ƙalau take ba, amma tana ƙoƙarin basarwa tun daga ranar ba ta sake ɗaga waya ta kira shi ba, saboda ba ƙaramin damuwa ta shiga ba. Ta fannin Suwaid ma kuwa, Allah ne kaɗai ya san yadda yake azabtuwa da rashinta, amma yana ƙoƙarin dannewa don yadda Zee ke matuƙar ba shi kulawa. Kwananta 4 kenan da dawowa, ta yi wani irin fari da ita ga kyau saboda hutu da kwanciyar hankali. Shi ma sosai ya ƙara kyau saboda hutu. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.